Hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan March 2025. A tafsirin da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba, muna nan a cikin bayanin ma'anonin ayoyin Allah cikin Suratun Nisa, aya ta 56. Innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Na'am. Allah azza wa jalla a cikin wannan aya ta 56 yake cewa innal ladhina kafaru bi ayatina, hakika waɗannan waɗanda suka kafircewa ayoyinmu. Wannan ayoyi, ayatullah, ayoyin Allah, sukan iya ɗaukan ma'anar ayoyin da ya saukar wa manzon Allah na Alƙur'ani, suna cikin ayatullah. Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Wannan yana nufin ayoyi waɗanda Allah ta'ala ya saukar, waɗanda sufofi ne na Allah, munazzala ce ba makhluqa ba. Ayatullah yakan ɗauki ma'anar wani lokaci wasu alamomi wanda suke gwada mana samuwar Allah da iliminsa da hikimarsa da ƙudurarsa da iliminsa da rayuwarsa da tsayuwarsa da kansa da wadatuwa da yayi. To wannan shi ne ya shafi kamar halittun Allah manya-manya, kamar wa min ayatihi al-layl wan nahar, yana daga ayoyinsa al-layl wan nahar. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wa min ayatihi manamukum bil-layl wa ibtigha'ukum min fadlihi. Wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'a. Duk wannan yana daga ayoyin Allah. Su ma'anar ayoyi a nan gurin wasu halittu wanda Allah ta'ala ya halitta. Kaga ba irin wayancan ayoyi ba ne wanda yake sufofi ne, ba ababen halitta ba ne wanda muka ambata na farko. Wannan masu kafircewa ayoyin Allah wanda ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sawfa nuslihim, sai Allah ta'ala ya ce da sannu za mu shigar da su, za mu sadar da su nara, wato wuta. Wannan wutar kaga ta zo da nakira, naran, wata wuta. Wannan nakirar at-tankir a nan gurin yufidul azama, yana fa'idantar da girman wutar da raɗaɗinta, shi yasa aka yi ta da nakira. Ba saufa nuslihimun nara ba, a saufa nuslihim naran, kaga ba da alif da lamba, da nakira aka yi. Allah ta'ala zai sadar da su, da ya ce da sannu za mu sadar da su wannan wuta ɗin wacce take azimatul wuqut, tana da girman abin da ake izata da shi, tunda abin da ake izata da shi wannan wutar mutane ne da duwar wasu, waqudu hannasu wal hijara.
Da mutane da duwar wasu su ne gumagumai da ake kunna, ake rura, ake iza wannan wutar da su. Kaga kenan sai mu ce makamasanta, makamashi wanda ake sawa ta ƙara ci gaba da ci, mutane ne da kuma duwar wasu. Kaga dutse yayi shi bai da shari'a, tunda sanda Allah ta'ala ya bashi amana, dutse bai karɓa ba, aka bai sama bata karɓa ba, aka bai ƙasa bata karɓa ba. Wa hamala hal insanu, mutum sai ya karɓa amana. Amma da asali Allah ya ce mun bijarar da amana ga sama da ƙasa da duwar wasu, fa abaina an yahmilaha wa ashfaqna minha, suka ƙi su karɓa, suka ji tsoron karɓa. Wa hamala hal insanu, mutum kuma ya zo ya nuna yana da wuyan ɗauka, ya zo ya nuna yana da wuyan ɗauka. Innahu kana zaluman jahula. Sanda kuma ya gaza ajje amana ta fuskacin da ake neman ya ajje ta, mai yawan zaluntar kansa ne, bai san kuma ya jahilci kuma abin da zai biyo baya na sakamako. Wutar tana da girman ababen da ake izata da su, sannan kuma shadidatul harara, tana da tsananin zafi. Idan aka sa su a wannan wutar sakamakon kafircinsu, kullama nadijat juluduhum, dukkan sanda, kullama, dukkan sanda, nadijat, kalmar nadijat ai bi ma'ana ihtaraqat, ta babbake, ihtaraqat, ta babbake. Julud a nan shine fa'il. Dukkan sanda fatar jikinsu ta babbake a cikin wutar, baddalnahum juludan ghaira, sai mu sauya musu wata fatar koma bayan wannan wacce ta babbake din. Ita ma idan ta babbake, sai mu ƙara canza musu wata fatar. Ita ma idan ta babbake, sai mu ba daga babbakewa ɗaya kuma shikenan an gama ba. Tunda idan ya zamana daga babbakewa ɗaya an gama, ai sun samu sauƙi ma kenan. Amma idan aka ƙara canza wata, su ƙara jin raɗaɗin da suka ji a babbakewa ta biyu irin wanda suka ji a babbakewa ta farko. In aka ƙara canja ta, su ƙara jin raɗaɗin da suka ji a babbakewa ta farko da ta biyu a canjin da aka yi na uku. Haka zai ta tafiya a kullama. Shine ifada da kullama take fa'idantarwa, dukkan yayin da kaga ba sau ɗaya ba, ba sau ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, haka zai tafi titir har abada. Kullama nadijat juluduhum, dukkan sanda fatinsu na jikinsu ta babbake, baddalnahu, sai mu canza musu juludan, wasu fatin daban, ghairaha, koma bayan ta farko. Me hikimar haka? Hikima shine liyadhuqul azaba. Wannan shine illa. Wannan liyadhuqul azaba jumla ce at-ta'liliyya, at-ta'liliyya. Saboda haka wannan li din lamu ta'lil ne. Yadhuqu fi'lun mudari'un mansubun bi an al-mudmara ba'da lamu ta'lil jawazan. Shi yasa kalmar ce li an yadhuqu ba, akwai wata an a gurin, amma idmarin ta ake, ba izhar ba, ba a bayyana ta ana hawance. Saboda haka wannan fi'ili ne mudari. Shi yasa kaga yazuqu mansubun ne wa alamatu jazmihi hazfu nun li'annahu min af'alil khamsa. Ba ce li yazuquna ba, ai kaga an goge na din. To nan idan aka samu thubutu nun, alama ce ta raf'a. Hazfu nun alama ce ta me? Nasba. Menene ya nasaba din? An ce. Ina an din? Ai al-mudmara ce ba da lamu ta'lil. Me yasa ba izharin ta ba? Ai jawazan ne a bayyana, jawazan ne kuma ai idmari, sai aka yi idmari. Liyazuqul azaba, dan su dandana azaba. Shi yasa ake caccanza mai fata, tana ƙara babbakewa, sai a zuba musu sabuwa, sabon zubi. Ba wannan sabon zubin na an samu waraka ba ne ba, ba na waraka ba ne. A ce an wa mutum canjan fata, fatar ta fita, a yi madalla, a yi alhamdulillah, ta babbake, ga wata sabuwa ta dawo. To wannan dawowar da ta yi, Allah ya faɗi illar. Ba don a ce misali bari ya warke, alhamdulillah, muna barka, Allah kiyaye gaba. A'a, liya zuqul azaba ne, dan a ƙara ƙone ta biyun ne.
Tana babbakewa, a ƙara canza, a ƙara ƙone ta ita ma don a kawo ta uku. In aka kawo ta ukun shi ma a ƙara babbake ta, a jira ɗarin, a ƙara kawo ta huɗu. Shine kullama, kullama, kullama nabijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azaba, dan su ɗanɗana azaba, ai liyablugal azabu minhum kulla mablaghin, dan azaba ta isa a tare da su duk wani matsayi na isa. Wa kama takarrara minhumul kufr wal inad, kaman yanda su ma taurin kai da tsageranci da kafirci ya maimaita a tare da su, suke fito da shi samfur kala kala. Yau su ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam majnun, gobe su ce masa sha'ir, jibi su ce masa kahin, gata su ce masa asatirul awwalin. Ba ya ta maimaituwa ba kala kala. To su ma haka za a ta sa musu fata
kala kala, kamar yadda takarrara minhumul kufru, kafirci ya maimaitu daga gurin su samfur samfur, haka za a ta ba su fata samfur samfur, liyazuqul azaba. Wa sara wasfan lahu, wannan ya zama sifa ce gare su. Karrara alaihimul azabu, su ma azaba ta maimaitu a kansu kamar yadda kafirci ya maimaitu a kansu. Jaza'an wifaqa, sakamako wanda ya dace da abin da aka bayar a matsayin sakamakon. An samu mawafaka, shine wifaqa, wanda aka samu mawafaka. Saboda haka wanda ya kafe, ya dage, ya sa himma da azama akan kafirci, har ma wani sai ya kai imam a cikin kafirci, tunda akwai ayin matal kufur, shugabannin a kafirci har shugaba ya zo ya zama su ne sanadid, ƙirjin kafirci, sha'arin kafirci. In suka zo kafirci ya zo, in suka zo su ake saurarawa, su suke tunzara kafirai. To haka yadda suka dage aka yi musu irin wannan sakamakon jaza'an wifaqa. Wali hada qal, saboda haka Allah ta'ala ya ce inna Allah kana azizan, ba a rinjayarsa, aziz ne, mabuwayi wanda ya buwaya, hakima, mai hikima. Kaga daga hikimarsa sai ya ba da sakamako irin jinsin aiki. Ay lahu al'izzatu al'azima, ai Allah yana da al'izza al'azima, yana da buwaya mai girma. Daga cikin buwayarsa Allah ta'ala huwa al-ghalibu fi amri, wallahu ghalibun ala amri. Allah ta'ala kuma la yuqharu, ba a rinjayarsa, shine al-aziz al-ghalibu alladhi la yuqharu, mai rinjaye wanda ba a iya cin galaba a kansa, shine al-aziz, mai ƙarfi, kullum shi ke da rinjaye. Al-hakim, wanda yake da al-hikmatu fi khalqihi wa amrihi, yana da hikima cikin halittarsa da kuma cikin al'amarinsa. Duk al'amuran Allah akwai hikima a ciki, a cikin halittar Allah ma akwai hikima a ciki. Wa thawabihi wa iqabihi, yana da hikima a cikin lada da yake bayarwa da ukuba da yake bayarwa, akwai hikima. Wannan ɓangaren innal ladina kafaru bi ayatina kenan, da sakamakon su sawfa nuslihim nara, da kuma ƙarin kaskantarwa da takewa da muzanta su kamar yadda suka muzanta kansu. Kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha, aka faɗi dalili liya zuqul azaba. Sannan aka yi wa ayar jelada wanda yake musu wannan mabuwayi ne mai rinjaye wanda ba a iya cin galaba a kansa, sannan mai hikima ne cikin abin da ya yi musu, kuma mai hikima ne ga mammiya cikin ba da lada da zai ga waɗannan da za mu karanta. Walladina amanu, aya ta gaba, waɗanda suka yi imani, ai amanu billah, ai waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙarfafa mana imaninmu da Allah. Wama aujabal imanu bihi, suka yi imani da duk abin da imani yake wajabta a yi imani da shi. Wa amilus salihat, suka yi kuma aiki nagari bayan imani. Wannan aiki nagari min alwajibat wal mustahabbat, na daga wajibi da mustahabbi, duk sun yi aiki da su. To wayannan su kuma kamar yadda wancan aka ce sawfa nuslihim nara, wayannan kuma sanudkhiluhum, da sannan za mu shigar da su. Idkhal, adkhala yudkhilu adkhil mudkhil idkhala, kaga masdarin sa idkhal ne, akwai ta'adiya.
Da sannu za mu shigar da su, in ji Allah subhanahu wata'ala. Aljam'u a nan da can nuslihim da nudkhiluhum yufidu ta'zim, yana fa'idantar da girman Allah. Wannan jam'in Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Qul huwallahu ahad, amma sai kaga yana jam'i yana ta za mu yi, bai ce zan yi ba a matsayin shi kaɗai. To wannan jam'in yana fa'idantar da girma ne, jam'i ne na girma, wanda ba Allah subhanahu wata'ala mahalicci ba ma, abin halitta ma, wanda yake da farko da ƙarshe, wanda yake da tawaya, ba shi da kamala, shi kansa wani lokaci yana jam'i idan yana so ya kammama kansa. Saraki ba su ne ba, kamar yadda labari ya zo mana, haka saraki suke magana. An ga wata a guri kaza, to muna ba da umarni. Saraki ai suna muna ba da umarni gobe kowa ya tashi da azumi. Wannan kuma umarninmu ne ba na wani ba, mu muka ce. Wani lokaci kuma idan sun fito, ba ta da ka fito, sai ce ashe an fito, Allah ya ƙara muku lafiya. Haka. To kaga wannan abin halitta ma in yana amfani da wannan salo yana gwada su manya ne, yare ne kuma wanda ya shafi a saraki. Wannan kuma Allah subhanahu wataala a matsayin alkhaliqu, Allah wanda yake khaliqu kulli shay, mahalicin komai da komai. To sanda yake amfani da jam'i yake nasabta shi da kansa dan ifada ne, fa'idantar da girma. Za mu shigar da su jannat, aljannatai, lambuna. Jannat jam'u ne na janna, aljanna. Wannan aljannatan tajri min tahti hal anharu, sifa ta farko kenan. Tajri suna gudana, min tahtiha daga ƙarƙashin su, wannan lambunan daga ƙarƙashin su suna gudana. Al anharu shine fa'il, ƙoramai, ƙorama ƙorama gudana take ta ƙarƙashin su. Wannan kuma ni'ima ce, sannan kuma labari ne mai faranta rai, mai ba da nutsuwa da kwaɗaitarwa da burin samunta. Bayan wannan na gaba zai ƙara faranta maka fiye da na baya. Khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki. Kaga wannan farin cikin da zai baka babu zancen fita. To abin da yake kuma na gaba zai ƙara ƙarfafa maka qat'i, ba alkhuludu ba ne almu'aqqat, alkhuludu ne al'abadi. Shi ta ce khalidina fiha sai ce abada, tunda akwai khulud wanda yake mu'aqqatun mai ɗan lokaci, akwai kuma khuludi wanda yake abadi, har abada tutur. To wannan khuludi ne tutur, faɗin Allah ta'ala abada, har abada ba za su fita ba. Kaga wannan yana gwada maka ni'ima ce ta gaske ta haƙiƙa. Amma duk wata ni'ima wacce take yankewa ko kuma kai da aka yi wa a ɗauke ka daga cikinta, kamar irin ta duniya, ni'ima ce, amma ba irin wannan ba ce. Kaga ita ni'ima ce, amma ma'abocin wannan ni'imar yana dako ko ya tafi ya batta, ko kuma yana kallo ma ta tafi ta bashi. To sannan a cikin dai wannan aljannatai din, wannan lambunan, bayan gudanar ƙoramu, lahum fiha azwajun mutahhara, ya tabbata a cikin ta ga su wa'annan 'yan aljanna din masu imani da aiki na gari, suna da azwaj, mataiku mata, mutahhara, ababen tsarkakewa. Kaga wannan mutahhara ismu maf'ul, ismul maf'ul, ababen tsarkakewa. An tsarkake su min al-akhlaqir radila, min al-akhlaq ar-radila, daga ɗabi'o'i kaskantattu na dauɗa na datti, wal khuluq ad-damim, da kuma ɗabi'a a bazzargi, wa mimma yakunu min nisa'id dunya, haka nan an tsarkake su daga irin abin da yake zuwa wa matan duniya Na daga bawali ko al'ada wata-wata ko sauran dai wani abubuwa wanda ya shafi ƙazanta, duk babu, an tsarkake su daga wannan. Min kulli danas wa aib, daga dukkan wani dauɗa da datti da aibi. Tunda ai nan matan duniya za su iya kaki su tofar ko? Kuma ba na jin da soyayyar da za ta kai ta yi kaki ka buɗe bakinka ta tofa shi a ciki, ko ta fato majina ka buɗe bakinka ta tofa, ba wannan. Sannan akwai kuma wasu abubuwa na al'ada ta bashariya wanda ba kaskanci ba ne, a aradul bashariya ne, ba matsala. Haka Allah ya gina mai ɗan adam. Idan kuma ya rasa su ma, sai dai ya ziyarci likita. Tunda wanda aka ce baya fitsari, lafiya ce ko rashin lafiya? Rashin lafiya, sai ya ga likita, me matsalar ka? Fitsari ne baya. To kuma fitsarin menene? Abin so ne? Yin sa abin so ne, amma shi karan kansa in aka tare shi a kwalba, abin in dai ba test za a yi ba, me naka na tararsa? Ai kaga idan ya zuba ma a zuba ruwa a kora shi, ko ba a so ya zauna, abin a kora shi da ruwa ne. To haka gaye kaga du wayannan wasu a aradul bashariya ne: yawo, majina, fitsari, bawali, ga'idi, gumi yana kawo warin jiki. Wanka yake, in ba haka ba sai mutum ya yi tashi. To duk irin wayannan matan aljanna ababen tsarkakewa ne daga wayannan abubuwa, an tsarkake su, ba su da wayannan, tunda duk datti datti ne. Amma haka Allah ya gino mutum, ba kuma kaskanci ba ne, abu ne wanda duk wani mutum yana bujiro masa. Haka wacce ta kai shekara ta irin wannan ba ta yi, za a kai ta asibiti a bincika ta. In ba ta al'ada, ta kai kuma shekaru, za a ji mata tsoro ko, tunda al'ada ne cikakki da lafiyarki a ga kina ne kina yi, cikakki da lafiyarki a ga kina yi. Sannan kuma ba karama ba ne a dinga yaban wata a ce ko al'ada ba ta. Ka san wasu masu yaban Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna nasabta ta da ko al'ada ba ta yi. To ba haka Allah ya tsara mata ba. Shi yasa Aisha radiyallahu anha tace lamma ji ina sarifa, sannan muka je sarifa aikin haji, hibtu, sai ne al'ada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gurin da ta yi al'ada ta yi kuka, yace kukan me take? Tace al'ada ce ta same ta. Yace to ake daina kuka, mata na 'ya'yan Adam Allah ta'ala ya hukunta musu haka. Ka hukuntun da ya hukunta ma ai kamala ce a gurin su. Wacce ba ta yi kuma ai ba yabanta za ka yi ba, ka ce wai karama ce dan ba ta yi. Ai babbar karama a ga kina a baki, ba wani abu ba ne na aibu haka. To irin wayannan abubuwan duka matan aljanna azwajun mutahhara, mata ne waɗanda aka tsarkake su daga wa'incan ɗabi'o'in wanda suke kaskantattu da kuma wasu halaye a abin zargi da abin da yake kasancewa na daga matan duniya na dukkan wani dauɗa da wani datti. Sannan bayan wannan Allah ta'ala ya ce ‘yan aljanna wa nudkhiluhu, za mu shigar da su zillan zalila, wata inuwa mai inuwantarwa. Ya tabbata a nassin sunna wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai bishiya a aljanna, arrakib yasiru arrakib tahta zillaha, matafiyi mahayi wanda yake kan doki abin hawa zai tafiya a ƙarƙashin inuwar wannan bishiyar ƙwaya ɗaya shekara 500 bai ƙure ta ba, shekara 500 yana ƙarƙashin inuwarta. To wannan inuwar zalila inuwa ce wacce take ba hankaki. In aka ce hankaki, irin inuwa wanda zaka ga idan rana ya ɗan ɓuɓɓullo cikinta ko, to inuwa ce wacce take a irin aljanna mudahammatan, sun cika da duhu, ba duhu fa irin na duhu rashin haske ba, duhun inuwa, duhun inuwa irin ko irin alamar hancin rana ko harshen rana ya ɗan leƙo sakamakon wani ganye ya ɗan ba da space tsakanin ganye da ganye, a ga ɗan hankaki na rana. To irin wannan za mu shigar da su inuwa mai inuwantarwa. To wayannan shine sakamako na masu imani da aiki na gari. Abin nan biyu, al'iman wal amalu saliha, shine ya janyo wannan sakamakon shigarwa aljanna, ga ƙoramuna gudana ƙarƙashinta, ga kuludi abadi qata'i, sannan kuma ga Mataiku ababen tsarkakewa, ga kuma shigar da su za su yi inuwa wacce take inuwantar da su ba tare da kaga wani hankaki a ciki ba. Bayan wannan sai Allah ta'ala a aya ta gaba kuma yake umartar wato muminai na su mai da amanoni zuwa ga wanda suka ba su amana. Babin mu'amala tsakaninka da bayin Allah kenan. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Na Allah subhanahu wata'ala a aya ta 58 yake ce mana inna Allah ya'murukum, hakika Allah subhanahu wata'ala yana umartar ku an tu'addul amanati, ku mai da amanoni, ila ahliha, zuwa ma'abota waɗannan amana ɗin, ku mai da su. To amana, al'amanat, kullu ma'tumina alaihi al-insan, duk wani abu da aka amincewa mutum, aka bai mutum amanarsa, wa umira bil qiyami bihi, aka umarci mutum ya tsayi da wannan abin, duk abin da aka umarce ka ka tsayi da shi, aka baka shi kuma a matsayin amana, shine amana. Saboda haka daga ciki fa amrullahi ibadahu, ko kuma fa amara Allahu ibadahu bi ada'iha, fa amara Allahu ibadahu bi ada'iha, sai Allah ta'ala ya umarci bayinsa da su bayar da wannan amanar kamar yadda aka aminta da su aka ba su, to su juyar da ita, su ba da ita zuwa ga ahalinta, su ba da ita kamilatan muwaffaratan, cikakkiya a cike, laman kusa, ba a bar tawayewa ba, wala mabkusa, ko kuma a bar tawayewa, shine wala mamdulan biha, sannan kuma kar ya zama an yi matsolanci da ita amana. Aka ce matsolanci, kana da iko sai ka ƙi ka ba da ita. Wa yadkhulu fi hada, yana shiga duk cikin dai amanoni, amanatul wilayat wal amwal, amanoni na shugabanci da kuma dukiya. Ita wannan alwilayat din, an aka ce shugabanci, ba kawai sai shugabanci na daula ba, har shugabanci na gida tsakanin ma'aurata. Akwai wali, alwali, as-sayyid, alqa'id, shine mai gidan, da matar tasa da 'ya'yan nasa duka amana ce a gurinsa, da a tambaye shi. Wannan amanar ta kiwo, idan aka baka ka ci amana, baka tsayi da ita ba, to Allah sai ya haramta maka aljanna. Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya, ba wani bawa da Allah zai bashi kiwo na amana, fa ya mutu, ya mutu kuma yauma ya mutu wa huwa ghashin li ra'iyatihi, yana mai yin algus ga wannan amanar tasa, face sai Allah ya haramta masa aljanna. To akwai amanoni na dukiya wanda za a baka. Akwai al'asrar, wani lokaci sirri ne na magana za a baka amana, wani ya baka amanarsa. Misali likitoci, wani ya zo ya faɗa maka rashin lafiyarsa, ba shi da lafiya, kuma abin ya shafi gurin jin kunya, ya shafi tsaraici, ko mace ko namiji, kaga sirrinsa ne. To kaga a ethics, irin abin da ya shafi ethics na likitoci, Ba dama ba daidai ba ne a ce wai a gaban wani ka faɗi matsalarka. To haka malamai yayin fatawa, akwai wani wanda zai zo da sirrin gidansa, amma abin da ya zo gun ka sani hukunci yake so ya sani na shari'a, me Allah da manzon Allah suka hukunta akan wannan sirrin. Amma sirri ne, amma dole sai ya bayyana shi don ya san hukuncin Allah. Sai ya zo ya faɗa maka abin da ya shafe shi, shi da iyalansa ko da 'ya'yansa ko da maƙocinsa ko a karan kansa, abin da ya shafi ƙudurinsa. Yana so ya inganta ƙudurinsa, ya samu sihhatul aqdi, ya samu al'aqida as-sahiha. Sai ya faɗa maka wasu abubuwa da yake ji. Kaga kai ya fayyace maka, amma sauran mutane da suke ganin sa yana kai komo bai san halin da yake ciki ba, sirrinsa ne, dan ya samu hukuncin Allah. To ba yana gama faɗa maka ba ya kwance, kuma kai kana tafiya ba cika ba ce. Ka fara cewa lalle mutane sun shiga wani hali, ashe wani ma ka ji halin da yake ciki, ai yanzu ya zo fatawa fa ya zo gurinka. Duk wannan yana daga cikin amana. To yana daga amanoni a tsakanin ma'aurata. Yayin cin wannan amanar kuma yana maida matar ko mijin ɗaya daga cikin mafiya sharrin halitta a gurin Allah. Miji da yake kwarara wa matarsa, ya kwarara gare ta, ita ma ta kwarara gare shi, amma sai ta je kuma tana yaɗa wannan sirrin, tana faɗa. Kaga amana ce a tsakaninsu, akwai amana. Shi yasa har zai mai da zai tsinci kansa a wani hali wanda a wani guri ba zai iya wannan ba. In yayi a wani guri za a ga hankalinsa ya tabu. Ita ma in ta a wani guri za a ce wal iyazu billah, a nema mata magani. Amma a gabanta zai, ita ma a gabansa za ta. To kuma ta je cikin wasu mata tana faɗa halittarsa, tana faɗa yadda yake a mu'amala, tana faɗan yadda yake tsintar kansa, tana faɗan me yake cewa, tana faɗan yanayinsa, mood ɗinsa. Ko shi ma ya zo cikin abokai don jahilci yana faɗan yadda take, wannan abin na sirrin Allah da amana a tsakani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ta almar'a, ita mar'a allati wacce kuma take ifsha, yaɗa sirrin mijinta, shi ma yana yaɗa sirrinta a yayin da suka kusanci juna haka, to wannan suna zama mafiya sharrin halitta. Amana ce. To akwai amana na saƙo. Shi yasa Anas bin Malik, mahaifiyarsa, a babu hifdhu sirri, babin kiyaye sirri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Anas, yana yaro yana wasa da yara. Anas ya dawo gida, babarsa ta ce ina ku je haka? Ta ce manzon Allah ne ya ce manzon Allah ne ya aika. Ta ce me ya ce maka? Ina ya aike ka? Wannan irin aike ya maka? Ya ce a'a, ba zan faɗa wa kowa sirrin annabi ba. Babar Anas ta ce kayi gaskiya yaro, kar ka faɗa wa kowa sirrin manzon Allah. To ashe kenan sirri amana ce. To haka sanda wanda suke tattauna wani sirri nasu, kake karkatar da kunnenka kaman zakara dan ka jiyo, ka tsinkayo, kaman mustasriqus sam' mai satoji. To wannan akwai narko ran alkiyama, dalma ta wuta za a zuba masa a cikin wannan kunnen nasa da yake ƙoƙarin fusgo sirrin waɗansu mutane. Kaga duk wannan yana daga babin cin amana. To Allah yana umarta da kuma da amanoni ya zuwa ga masu su, wal ma'amurat, da ababen da Allah ta'ala ya umarni da su, allati la yattali'u alaiha illa Allah, wacce kwata-kwata ba wanda yake tsinkaye akai sai Allah, amana ce. Shi yasa a riwaya ta Abu Dawud, wankan janaba ma yana cikin amana. Tunda ai kaga kayi ba kai ba, waye sani? Allah ne ko? To ya sa wankan janaba ɓangaren amana, inda wani zai iya zuwa ya bayyana baya yi. To irin wannan ma'amurat wanda ba wanda yake tsinkaye a kai sai Allah, su ma amana ne. Irin su azumi duk amanoni ne. To fuqaha, malaman fiqh sun ambaci cewar wanda duk aka bawa amana ya waje bai kiyaye wannan amana cikin guri da tsari wanda ya daidai da irin tsarin da ake bai irin wannan amanar. In aka baka amana ba, sata a tsari da irin wannan tsarin ita ake bawa irin wannan amana. Sannan kuma wakilinsa Wanda ya tsare ɗin a irin wannan, suka ce saboda ba zai yi ba ya mai da amana sai ta hanyar kiyaye ta. Ashe da Allah ta'ala ce inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha, ashe a nan ya tattaro maka kiyaye amana, tunda an ce ka mai da ita zuwa ahalinta yadda suka baka, ba za kuma ka iya mai da ita ba sai ka kiyaye ta. Ashe lalle a cikin cewa ka mai da ita din akwai ishara na ka kiyaye ta, tunda in baka kiyaye ta ba mai da ita zai faskara. An kuma umarce ka da ka mai da ita din, ba za kuma ka iya mayarwa ba sai ka kiyaye. Ashe an umarce ka ka kiyaye ta kenan. To sannan Allah ta'ala ya ce ila ahliha, zuwa ga ahalinta, ahalin amana. Wannan kalmar na ila ahliha yana nuna cewa ba a mai da ita ga wani wanda ba ahalinta ba. Amanonin Allah ka mai da su ga Allah, amanoni na bayin Allah ka mai da su ga bayin Allah waɗanda suka baka wannan amana. Sai ka mai da ita ga mai ita ko ka mai da ita ga wakilin mai ita, tunda akwai wakala a musulunci. Wanda ya baka amana ka mayar masa, in ya ce kuma idan ka zo baka saman ba ga wakili na, ka bai wakilin, ya tabbata akwai wakala. To da a ce zai je ya ba da ita ga wani ba mai ita ba kuma ba wakilinsa ba, to amana tana kansa. Abinda duk ya biyo baya na asara da talafi shi ya shafa, tunda Allah cewa ya antu addul amanata sai ce ila ahliha, kai kuma sai ka je ka mai da ita ila ghairi ahliha, kaga baka dabbaka umarnin Allah. To ahalin amana su da a mayarwa, in ba su ba kuma wukala'ihim, wakilansu. Sannan sai jumla ta biyu, wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Idan za ku yi hukunci a tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. To wannan shi ma yana tattaro hukunci a tsakanin mutane cikin jinainai, wani ya taɓa jinin wani, hukunci cikin dukiyoyi ko mutunci, kaɗan ne ko mai yawa, akan makusanci ne ko akan na nesa, akan nagartaccen bawa ne ko akan fajiri, akan ɗan uwa ne a cikin addini ko akan maƙiyi, akan kuma abin da ake nufi a nan dai al'adalu shine Allah ta'ala ya umarni da shi a cikin hukunci, shine abin da Allah ta'ala ya shar'anta shi akan harshen manzansa na daga wato haddodi a yi adalci, na daga hukunce-hukunce a yi adalci. To wannan yana lazimta mana sanin menene adalci, tunda ba za ka iya yin hukunci da abin da baka sani ba. An umarce ka ka yi hukunci da adalci, to sai ka fara sanin meye adalci kafin ka iya hukunci da shi. Dole ne, lazimi ne sai mun san adalci, tunda an mana umarni da shi don mu hukunci da shi. To yayin da wayannan umarce-umarce da suka zo daga Allah ta'ala kyawawa suka zama masu adalci, sai Allah ta'ala ya ce inna Allah ni'imma ya'izukum bi inna Allah kana sami'an basira. Wannan kuma yabo ne daga Allah ta'ala ga umarce-umarcensa da hana-hanansa. Allah ya yabi umarce-umarcensa, ya yabi hana-hanansa, ababen yabo ne, saboda umarce-umarcen Allah dukansu maslaha ne, khalisa ko rajiha. Hana-hanan Allah dukkaninsu mafsada ne ake hanawa. Duk abin da Allah ta'ala ya hana, to wannan abin mafsada ne, in ma khalisa in ma rajiha. To kawo ka duk in aka ce umarni da hani sun gina akan wannan ka'idar, to lallai abin yabo ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inna Allah ni'imma ya'izukum bi, abin madalla ne abin da yake muku wa'azi da shi, shine ni'imma. Wannan kamar ni'ima ma ya'izukum bihi, ni'ima ma ya'izukum bi, madalla, ni'ima da bi'isa fi'ilai ne ma bi jamidai, saboda su ba su da mudari, ba su da amri, kullum amadi suke zuwa. Ni'ima, amma ce ni'ima ajrul amilin, a ce kuma bi'isa ma yashtaruna, bi'isa wannan kuma bi'isa shi kuma na zammu ne, fi'ilul zammi, kamar yanda ni'ima kuma fi'ilul madahi.
To wannan ni'imma, wannan ma din kuma ma ya'izukum bihi, abinda duk Allah yake muku wa'azi da shi, madalla da wannan abu. Allah ya yabi wannan, saboda abinda Allah ta'ala yake wa'azi da shi imma amrun wa imma nahyu. Idan amrun ne, to maslaha ne khalisa ko rajiha, abinda duk Allah ya umarce mu da mu. Idan kuma nahyu ne, to kaga shi kuma mafsada ne. To wannan kaga madalla da wannan abun da ya tabbata wa'azi daga Allah subhanahu wata'ala, saboda dukka kamar yadda malam ya ambata a nan, sun tattaro alama salih addarai, maslaha ce ta gida biyu, duniya da lahira. Wanda duk ya kankame umarnin Allah yake aikata su, zai sami jin daɗin duniya da lahira. Wa daf'u madarrihima, da kuma tunkuɗe cutuwar duniya da lahira. Wanda duk ya riƙe wato umarnin Allah da hana-hanansa, zai sami wato kwanciyar hankali da kuma kuɓuta daga cututtuka. Li'anna shari'aha as-sami'u al-basir, saboda mai shar'antawa, inna Allah kana sami'an basira, Allah ya kasance mai ji ne wanda ba shi da farko ba shi da ƙarshe, mai ji ne da aqwalukum, zantukan ku duk da kuke Allah yana ji, basira mai gani ne ga ayyukanku. To wannan mai wannan sifar, alladhi la yakhfa alayhi khafiya, la takhfa alayhi khafiyatun, babu wata mai buya da take buyan masa. Wa ya'lamu, ya san kuma bi masalihil ibadi ma la ya'lamu, abinda su kansu bayan ba su sani ba. Allah ya fi mu sanin maslahar kanmu, tunda shi yayi mu. Wanda yayi ka ai ya fi ka sanin maslahar kanka. Kai da baka yi kanka ba, ai baka da ilimi, ba kowa ba ne kai, baka gano abin da yake gani, saboda kai makhluki ne, shi kuma khaliki ne. Ganinsa bai da farko bai da ƙarshe, ganinsa yana da kamala, ganinsa yana da muɗabaka da ilimi, ganinsa yana da muɗabaka da hikima da ƙudura. Kai fa naka? To sannan Allah ta'ala sai umarni da ɗa'arsa da ɗa'ar manzansa. Hakan ku zai tabbata ne ta hanyar aikata abin da suka yi umarni da shi na wajibi da mustahabbi, da nisantar abin da suka hana. Allah ta'ala kuma ya umarni da abi ulul amr. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ati'ullaha, ku ba Allah ta'ala. Zaman lafiya yana tattare da nan. Wa ati'ur rasula, ku bi ma'aikin Allah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, ku bi shi kai tsaye, ku bi shi. Ba wanda Allah ta'ala ya ce abi in ba wa'annan ba. Allah, manzan Allah ya ce wa ulul amri minkum, da kuma majibarta lamari daga cikinku. Wannan majibarta lamarin minkum, daga cikinku, kusuwa aka kira? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Aka ce kuma daga cikinku, kusuwa kenan? Ku masu imani. Tunda Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ku ba Allah, ku bi ma'aikin Allah, ku bi majibarta lamara daga cikinku. Daga cikinku ku mu'minai kenan, banda kafirai, daga cikinku. To su waye ulul amri? Wa humul wulatu ala nas min al umara wal hukam wal muftin. Su ne masu jibirtar lamarin mutane na daga sarakuna da hakimai da kuma malamai masu fatawa, masu ba da fatawar addini. Saboda haka ulul amri akwai ayyimmatul bayan, malamai kenan, wanda suke bayyana wa mutane tafarkin da zai sada su da Allah, suke bayyana wa mutane abin da zai nesanta su da wuta. Su ne hasken ƙasa. Allahu nuru samawati wal ard, ay munawwirus sama bil mala'ika wa munawwirul ard bir rusul wal anbiya wal ulama. Saboda su wayannan malaman su ne warasatul anbiya, magada annabawa. Wannan ma su annabawa warasul ilma, sun gadar da ilimi ne. Gadan da annabawa suka bari a nan ban ƙasa ilimi ne. To kenan waye ci gadan su? Kowa ne ya ci gadan? Ba kowa ba ne ya ci gadan. Waye ya ci gadan annabawa? Malamai. To kuma shi ilimin nan, innamal ilm bit ta'allum, sai an koya. Innamal ilmu bit ta'allum, man akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafir.
Wanda duk ya riko da shi ya riƙi abin da yake kaso mafi girma mai cika. Saboda haka malamai su ne a'immatul bayan. Sannan san malamai wanda suke kira a bi Allah, masu yin ilimi don Allah, su kira mutane zuwa ga Allah, san su abin nema ne, san su addini ne, girmama su addini ne. Yana cikin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a tauqirul a'imma, ƙwarai kuwa, jin nauyin sahabbai na manzan Allah da kuma a'immatul huda, shugabannin shari'a, musamman tun daga alqurunul mufaddala, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'in. A cikin su suma kuma akwai fuqaha, sahabban fuqaha us sahaba, tabi'ai akwai fuqaha, tabi'ut tabi'in akwai fuqaha. Kaga jilin nasu yana da girma, generation din nasu yana da falala, alqurunul mufaddala. To a cikin kuma karnin akwai kuma waɗansu da suka ƙara samun wata martaba ƙari sakamakon iliminsu, saboda su mausufuna bil ilm. Shi yasa a aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, jin nauyin malamai da addu'a gare su da girmama su yana daga aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, ba zagin su ba. Har Imam Zahabi ya ce naman su, cin naman su guba ne, irin zagi. Wanda kuma ya shagala da zagin malamai mubtala, jarrabar sa akai, tasa jarrabawa kenan. Shi kuma zagin malamai, yana zagin malamai ko to ba cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Abin da yake ko Abdurrahman Sa'ad ya ce jazahumul maula azimal ajri, Allah ya saka musu da mafi girman lada. To wannan addu'a da kuma nema musu rahama, a ce rahmatullahi alaihi, rahimahumullah, hafizahumullah, to shine tafarki mai kyau kuma shine kubutacce. To suna cikin ulul amri, Allah ya umarni da abisu, tunda idan aka rikice aka ga fatawa ina tai ina tai, ya mutane za su samu mafita a cikin alakar su da Allah? Gunwa za su nemi fatawa? Gun malamai. In babu da su Allah ya haskaka ƙasa. Sannan kuma tafsirin Ibn Abbas, na'til arada nanqusuha min atrafiha, wannan nanqusuha min atrafiha, muna tauye duniya daga gefenta, daga gefenta muke tauye ta, muke ragatta. Ibn Abbas ya ce mautul ulama yake nufi, ai ana tauye duniya ne ta hanyar mutuwan malamai, shine nanqusuha, muna tawayar min atrafiha, ta gefe, ta ɗauke malamai, shine nanqusuha min atrafiha. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce yana daga alamar sa'a za a ɗauke ilimi, wa yurfa'u al-ilm wa yadhharu al-jahlu, za a ɗauke ilimi, jahilci zai bayyana, mutane za su riƙi ru'usan juhal, fasu'ilu fadallu wa dallu. To sannan qabdul ilm da mautul ulama, ɗauke ilimi ta hanyar mutuwan malamai ne. Ashe mutuwan malamai musiba ce, musiba ce. Ashe mutuwar su ɗauke menene? Ilimi. Ashe mutuwar su alama ce na sa'a, alkiyama ta taho. To shine a'immatul bayan. Wannan wa ulul amri da majibarta lamura daga cikin ku, na farko akwai malamai, su ne a'immatul bayan. Sannan na biyu kuma a'immatul sultan, shugabannin mulki masu iko a hannu. Saboda haka abin guda biyu ne, sanda aka sami masu mulki da malamai sun lalace, al'umma lalacewa take. Amma al'ummar da malamanta da masu mulkinta suna kan turbar Allah, wannan al'ummar akwai alkhairi a tare da ita. Malam da kansa ya ce fa innahu la yastaqimu linnas amru dinihim, al'amarin addinin mutane baya tsayuwa ga su, wa duniyahum, da kuma al'amarinsu na duniya, illa bi ta'atihim, sai ta hanyar biyayya ga shugabanni da biyayya ga malamai. Sannan ya ce wa ragbatan fi ma indahu, da kuma kwaɗayin abin da yake gurinsa, walakin bi sharaɗi Allah ya amuru bi ma'asiyatillah, amma da sharaɗin da su malaman da su shugabannin na mulki kas su riƙa wa mutane umarni da saban Allah. Su ma malaman da su ma ayyummatul sultan da su ma ayyummatul bayan, In suka zo da ma'asiya ba za a bi su ba. Fa in amaru bi zalika, in suka yi umarni da sabo, fala ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba za ka yi musu da'a ba. Alal mar'il muslim as-sam wa da'a fi ma ahabba wa kariha, illa an yi umara bi ma'asiya. Fa idza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a, an masa umarni da ma'asiya. Wannan shine sirri cikin goge fi'ilin da aka ce ya allazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula, sai ba ce wa ati'u ba ulil amr, a'a, sai aka goge kuma fi'ilin na ati'u din. Amma kaga Allah da manzon Allah ai ba a zancen sabo, kuma manzon Allah masumi ne, Allah ta'ala kuma khaliki ne ma, balantana ka ce zai yi ne sabo, shi ake sabawa. To in zai sabowa zai sabawa, shi ake sabawa, kuma shi ake wa biyayya ya ba da lada, shi ake sabawa, wanda ya saba masa ya cancanci ukuba. To kaga shi zancen ma'asiya bata taso ba, ar-rasul zancen ma'asiya bata taso ba, amma ulul amri, a'immatul bayan da a'immatul sultan za a iya samun ma'asiya a tare da su, su kansu ba ma'asumai ba ne, suna sabo. Sannan wani lokaci kuma za su iya umartar ka da abin da yake ba da'a ba, a matsayin ba ma'asumai ba, a matsayin ba a rubuta musu al'ismatu ba, ba a kashin an sha makance su ba za su yi sabo ba. To idan suka yi maka umarni da ma'asiya, fala sam'a wala ta'a. To sannan sai Allah ta'ala ya yi umarni da a mayar da duk wani al'amura da aka yi jayayya a ciki. Bayan wancan, malamai a riƙa roƙa musu lada da kuma afuwa da kuma nagarta da kuma dacewa. To idan aka yi jayayya, yana daga usulul din wa furu'ihi, na daga abin da yake ginshikin addini ko reshe na addini. An aka yi jayayya, wannan ya ce, wancan ya ce, to duk ku ajiye gaba ɗaya. Abin da za a yi, in dai an yi wannan jayayyar gaba ɗaya, ka cokam farudduhu, kuma da abin wanda aka yi jayayya, ilallahi, zuwa ga Allah, war rasul, zuwa ga ma'aikin Allah, a mai da shi alqur'ani, a mai da shi sunnar annabi, a ga me Allah ya ce akan abin, me manzon Allah ya ce akan abin. Kaga idan ba a yi jayayya ba, in ba a yi jayayya ba, ya zama ijma'i kenan, ko ba haka ba? Adamu tanazu' yufidu al-ijma'. Wannan yana daga ɗaya hujjojin cewa ijma'i shi ma masdari ne min masadirut tashri. Fa in tanaza'tum fi shay, in kun yi jayayya cikin wani abu, farudduhu ila Allah. Kaga wa in lam tatanaza'u, idan ba ku yi jayayya ba, kaga ya zama ijma'i kenan. Da kuma irin faɗin Allah ta'ala, wa yattabi ghaira sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. To wannan sai a maida abin gaba ɗaya. Fa inna fihi mal faslu, a ciki za a samu rarrabewa, fi jami'il masail, a dukkan wasu mas'aloli al-khilafiyya na saɓani. In wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan tace tace tace, sai a bashi, sai a maida shi mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce. Dalika in kuntum tu'minuna billah, in kun yi imani fa da Allah da ranar lahira. Farraddu ilaihi ma shar'un fil iman, juyar da abu zuwa ga Allah da manzon Allah su ba da hukunci na wani abu na shari'a na mas'ala ta saɓani, alama ce ta imani, in kun kasance kun imani da Allah da ranar lahira. Sai wannan yake nuni akan cewa wanda duk bai mai da lamarinsa na wata mas'ala da aka yi jayayya ba, lallai bai cika imani ba. Saboda haka duk abin da aka yi saɓani a mayar da shi ga Allah da manzon Allah. Za dai a ce a'a, shi ya yi imani da ɗagut, wani son zuciyarsa, tunda wancan ya ja, wancan ya ja, ina gaskiya take? Sai a koma mai Allah ya ce, mai annabi ya ce, sai su yi hukunci, ko ba haka ba? Dalika khairun, lalle hukuncin Allah da na manzon Allah khairun, shine yafi kyau, shi yafi alkhairi cikin hukunce hukunce, shi yafi alkhairi, yafi adalci. Wa ahsanu ta'wila, kuma sannan shine mafi kyau a duk wani tawili da za a yi, a gun tawili, a gun fassara, a gun bambancewa, a gun rarrabewa, a gun raba gaddama, ta'awilan a hasan shi ya fi kyau ga mutane cikin al'amarin addinin su da al'amarin duniyar su da kuma kyakkyawan ƙarshe gare su. To insha Allah sai mu tsaya nan, in muka zo ran Asabar in Allah ya kai mu, tunda gobe ba ma zama, sai mu tashi a alamtara. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. Allah ta'ala ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Allahumma shfi maradana warham mautana اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. ربنا تقبل منا أعمالنا. ربنا تقبل منا أعمالنا. ربنا تقبل منا أعمالنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.